Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu, wallafar Zizin Fasaha. A gefen hanya Haidar ya samu Kaftin Abbas, nan ya shigo motar bayan ya saka kayansa a but shi ma. Ba tare da Kaftin Haidar din ya ce masa komai ba, ya ƙara wa motar gudu sosai. Kankace mai har sun bar titin garin Kaduna, sun ɗauki hanyar garin Abuja. Lokacin ƙarfe 1:30 na dare, haka agogon hannun Kaftin Haidar ɗin ta nuna masa, sanda ya kalle ta a zuciyarsa na ci gaba da tsalle gami da rawa na tunanin kalar rabuwar da suka yi da iyayensa duk ta sanadiyar yarinyar nan. Rintsa idanuwansa yayi, nan take ya sake jin wata kalar tsantsar tsananta na ci gaba da mamaye masa dukkan ilahirin jikinsa gaba ɗaya. Da ƙarfi ya cije labbansa na ƙasa har sai da ya fasa shi da haƙorinsa. Nan take kuwa ya sa hannunsa ya daki sitiyarin motar da wani mugun ƙarfi, wanda a fili ya furta kalmar "Na tsane ki fiye da kowane kalar mahaluki da na taɓa tsana a cikin rayuwata." Su Kaftin Haidar ba su ne suka kai garin Abuja ba sai wajen ƙarfe 3:15 na dare, nan ma dan ya ƙure gudun giyar motar ne. Sallar asuba kawai suka yi suka wuce airport tare da shiga jiragen da aka tanadar musu suka ɗaga zuwa Kogi State. Zuciyar Kaftin Haidar ta zame masa uwa kurma, ya ma rasa takamaiman tunanin da zai yi. Sai da ya gama rubutu a wayarsa ya maida ta ya ajiye. Haka ya jinginar da bayansa a jikin bayan kujerar jirgin, ya rufe idonsa tare da sauke ajiyar zuciya na tunanin yanzu ko banza shi da ƙara zuwa gida sai ya ɗebi kusan wata 5 kenan. Wai nan ma idan iyayen nasa sun sauka daga fushin da suke yi masa kenan. Haka dai suka ci gaba da tafiya, jirgin su na ta keta hazo. A ɓangaren Dadi Albashir kuwa, tun bayan da kaftin ya bar gidan ya fito daga ɗakinsa zuwa ɗakin kaka Mamani, wanda ya same ta saman sallaya tana ta nafila. Lokacin ƙarfe 1 ne da mintuna 12 na dare. Yana nan zaune can ƙasa har ta gama sallar ta ita ma, sannan ta buɗe Ƙur'ani ta fara muraji'a. Bayan ta yi addu'o'inta ta shafa ne ta rufe Ƙur'anin, ta dubi Dadi Albashir ta ce, "Alhamdulillah Muhammad Bashir, daman komi yayi tsanani to fa tabbas sauƙin sa na nan a gurin Allah, musamman idan ka riƙe Alƙur'ani mai girma kana karanta shi, to komai zai zo da sauƙi a cikin al'amarin. Tabbas manzo yayi gaskiya. Ka ga abin nan da yaron nan yayi a ɗazu, jina na na gigice iya gigita, raina kuma ya ɓaci, amma yanzu kuma da na zo na yi alwala na yi sallah tare da karatun Alƙur'ani kamar yadda manzo ya yi mana nuni da cewar idan kana cikin damuwa ka je ka yi alwala ka yi sallah kuma ka yi addu'a game da miƙa al'amarinka ga Allah, to koma menene ke damunka za ka ji sauƙinsa a ranka. Dan ni har ga Allah a yanzu dai san bana jin sauran wata damuwa na fushi game da Haidar, dan idan ka lura shi ma kansa yayi nadamar abin da ya aikata. Don haka ni na yafe masa har ga Allah, kuma ina baku umarni da ku yafe masa. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana, balantana mu mutane a tsakanin mu abin halitta. Don haka ka janye furucinka da kai na yi masa katanga da shigowa gidan nan. Ni ce dai ka ari fushina ka ƙara yaɓawa a kan naka ko? To na ce na yafe, kai ma ka yafe masa. Don haka ko da yaushe ne idan ya tashi zuwa, to ya zo, ni ma ina maraba da shi, amma kuma ka shaida masa cewar muddin yana so na shirya da shi sosai, to yayi niyyar yin aure. Dan zan ka daɗan namiji da shi haka ƙato. Babu alfanu a ce yana zaune har iya wannan lokaci babu mata, don aure na ƙara wa mutum kima da daraja a idanun al'umma. Amma ina amfanin a ce har yanzu shi ba yaro ba, amma a ce ajiye iyali ya gagare shi. Ni tsoro na ma kada ya samu matan banza ya zamana suke ɗebe masa kewa, wa iyazu billah. Ka san ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Sanin wani halin mutum ɗin kuma wannan sai dai bawa da ubangijinsa. Mu dai muna masa addu'a Allah ya kare shi a duk inda yake. Don haka ka je ka kwanta, da safe ma sake haɗuwa idan Allah ya kai mu. Je ka, Allah ya ba mu alkhairin sa kaji. Haka Dadi Albashir ya taso jikinsa a sanyaye, don sosai maganganun innar tasa suka ratsa shi, don har a cikin ransa shi ma ya ji ya yafe wa Haidar ga abin da ya faru tsakaninsu, amma hakan ba wai cewa yana nufin zai zuba masa ido ne yanayin ganin damarsa da rayuwa ba. Don haka ko da ya koma ɗakinsa samu yayi momi tana karatun Alƙur'ani ita ma akan darduma, don haka ban ɗaki kawai ya shiga ya ɗaura alwala ya fito ya shiga na fulfuli har ya gama shi ma ya karatu, sannan ya rufe Alƙur'anin tare da mai da shi ma'ajiyarsa. Dawa gefen gadon yayi ya zauna ya dubi momi wacce a zahiri da ka kalle ta kasan tana cikin damuwa, ɓoyewa kawai take yi don kada daɗin ya lura shi ma ya sake shiga damuwar. Allah sarki, macen ƙwarai kenan.
Ya ce, "Kina tunanin ɗanki ko momin su?" Abin da ta ji Daddy Albashir ya faɗa kenan ya nufo ta da wannan tambayar. Saurin dubansa ta yi ta ɗan ɓata fuska, duk da a baɗini momi na jin kewar Haidar ɗin. Har ma da furucin da daɗin nasa ya yi masa, na yi masa katanga da gidansa. Duk da ba wai goyon bayan Haidar ɗin take ba, amma ka san tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Sai je ta yi zuciyarta na mata rawa. Hakan ya sa ɗazu har ta kai ga leƙensa sanda zai fita daga gidan, don a cewar ta ƙila ma ta yi masa kallon bankwana kenan. Amma a zahiri kuma da ta ji daɗin ya yi mata wannan tambayar, ƙara ɓata fuska ta yi, kuma har cikin ranta take faɗin gaskiyar abin da bakinta ke furtawa, inda take cewa, "Haba daɗin su, ai komai ya faru da shi shine ya jawo kansa, a yi mutum da mugun zafin rai da kafiya." Duban ta daɗi yayi tare da sakin ɗan murmushi ya ce, "Yanzu duk sanda kike yi wa sojan naki, kin aminta da hukuncin da na yanke masa kenan?" Mummy ta ce, "Son mutum ba shine zai rufe maka ido har ka ki ganin laifinsa ba, muddin za ka yi wa kanka adalci kuwa daɗin su." Abinda Mummy ta faɗa kenan tana shirin kwanciya. Da sauri daɗi ya ce, "Tsaya momin su, amma idan ni da inna muka ce mun yafe masa, ke ma za ki iya yafe masa ko?" Girgiza kai ta yi tare da ƙara kallon Daddy Albashir bayan ta fasa yin kwanciyar da ta yi niyyar yi tun farko. Kawai da fuskar ta can gefe ta furta, "Hakan zai yi wuyar yiwuwa kam daɗin su." Cikin mamaki ya kalle ta tare da furta, "Amma kuma to me yasa kika furta hakan?" Sai da ta juyo ta kalle shi sannan ta ce, "Saboda girman laifin da ya aikata mana." Zuba mata ido yayi sosai yana ci gaba da kallonta kafin ya ce, "Haka ne, amma ni na riga da na yafe masa ni da inna, ke ma kuma ta ce komi ya wuce." Nan ya shaida mata yadda suka yi da kaka mamani. Daddy Albashir ya ci gaba da cewa, "Don haka yanzu kin ga ba mu da sauran wata matsala, tunda ita ma Nimrat ɗin ta ce ta haƙura." Sauki ajiyar zuciya momi ta ce, "Tunda inna ta riga da ta yanke hukunci, ai shikenan. Ubangiji Allah ya ƙara rufa mana asiri game da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakaninmu. Sai nake ji a jikina daɗin su tamkar muna tare da wani ɓarin jikin Nimrat a tare da mu." Girgiza kai Daddy Albashir yayi sannan ya ce, "Ko ma dai menene, mu dai za mu ci gaba da roƙon Allah da ya juyo da hankalin iyayenta gare ta, ko ita ma ta samu ta yi farin ciki tamkar kowane ɗa da ke gaban iyayensa. Dan cewar da ta yi da mu ta haƙura da zuwa nemo iyayenta, hakan ba wai yana nufin cewa abin ya fita daga ranta ba ne. No, abin na san yana cikin rayuwarta. Ta dai haƙura ne kawai saboda tsantsar biyayya irin tata da take nuna mana." Sauke numfashi momi ta yi ta ce, "Haka ne, to Ubangiji Allah ya maido da iyayen nata gare ta lafiya." Haka suka kwanta dai zuciyar kowa da abin da take sakawa har dai suka yi bacci. Misalin ƙarfe 9 na safe, tafi suna kwance kan gadonta a ɗakin su sosai ta kudindine cikin bargo kamar mai bacci, amma ba wai bacci take yi ba, ta dai yi lamo ne kawai tana tunanin rayuwa. Muryar Sumi ta ji kusa da ita bayan ta shigo ɗakin ta zauna a bakin gado, ta sa hannu ta ɗan tattaɓa tare da faɗin, "Sister Tafisu, wai wannan barcin haka har yanzu? Tun ɗazu fa momi take cewa na zo na gani idan kin tashi. Please ki taso mai breakfast mana ko kya sha magungunan ki kamar yadda daɗi ya faɗa." Miƙewa ta fi su ta yi zaune, fuskar ta ba za ka ci tana cikin damuwa ba, kazalika ba za ka ci tana cikin farin ciki ba. Ita dai ga ta nan kawai ta ƙara zama shiru-shiru. Wato sanyin yanayin natural body ɗinta ya ƙara ninkuwa akan da. Zuro kafafuwanta ta yi ƙasa tana kallon Sumi da take mata murmushi, don har cikin ranta Sumi ta ji daɗin yadda ta fi sun ta fidda damuwa a ranta, don ta zata ko barci ba za ta iya yi ba a jiyan, amma sai ta ga saɓanin haka. Suna dawowa ɗaki ta yi alwala ta yi sallah, tana zaune akan abin sallah tana karatun Alƙur'ani har asuba ta yi. Sai da gari ya yi haske sannan ta koma barci, tana tunanin hakan ma na da nasaba da makarar tashi da ta yi a yanzu. Katse tunaninta Sumi ta yi sanda ta ji tafi na ce mata, "Sista, na tashi ai." Ta yi maganar tana ɗan jan numfashi kaɗan. Sai da ta shafi fuskarta da tafukan hannayenta sannan cikin ƙirƙiro murmushi ta ce, "Amma ina Sista Minat ne?" Murmushi Sumi ta yi ta ce, Aikin san su kwaɗayayyu ne ita da Salim, dan yanzu haka suna kicin na baro su gurin Anti Mami, wai suna jira ta gama haɗa breakfast, kuma suna so ta yi musu ɗan sululu da mai da yaji. San miƙewa ta fi su take yi ba tare ta ce komai ba, amma ta kasa saboda yanayin rashin ƙarfin da ke tattare da ita a jikinta. Babu shiri ta dawo ta zauna saboda wata irin jiri da ta ji ya kawo mata ziyara a wannan lokacin. Da sauri Sumi ta riƙo ta tana faɗin, "Sorry sis, ki ba a hankali. Ko ma dai kawai ki bari na je na kawo miki breakfast ɗin naki nan, ba sai kin sauka ba ko?" Girgiza kai ta fi ta yi ta ce, "No, wanka dai nake son na yi gaskiya yanzu."
Sumi ta ce, "To bar na haɗa miki ruwan ɗumi ko kya ji ma ƙarfin jikinki gaba ɗaya." Ta faɗa tare da nufar cikin banɗakin ɗakin su. Babu jimawa ta fito da taimakonta ta fi ta shiga banɗakin, sannan ita kuma ta dawo ta sauka ƙasa bayan ta fiddo mata kayan da ta san za ta buƙaci ta sa a lokacin. Ta jima tana gasa jikinta da ruwan ɗumi wanda ta ɗan ji sauƙin jikin nata kuwa. Haka ma kuzarin nata ya ɗan dawo. Sannan ta yi brush ta yi wanka ta fito. Mai kawai ta shafa, sannan ta zura doguwar rigar material ta yane kanta da mayafi. Sannan ta ɗan murza turare a jikinta, kana ta sako ƙasa, wanda a nan ne ta sami 'yan gidan dukkaninsu suna shirin breakfast. Ƙoƙarin janyo walwala ta yi a fuskarta tana gaida Daddy Albashir da Momi gami da kaka Mamani. Cikin fara'a suke amsawa gami da jin daɗin nishaɗi ganin yadda suka ganta ta saki jikinta sosai a safiyar yau akan 'yan kwanakin baya. Musamman ma jiya da badakalar ta ƙarasa bayyana duka. Kaka Mama nike cewa, "Yau wasannin Nimratu na da na ce ma Sumayya ta kai miki naki karon kumallon a can sama idan can kika fi so. Shine take cewa ai kina nan fitowa, wai kina wanka ne. To ya ƙarfin jikin naki?" Murmushi ta fi su ta yi kawai, sannan ta zauna tana magana cikin sassanyen murya da cewa, "Na ji sauƙi, kaka." "To masha Allah, ai haka ake so. Allah ya ƙara miki lafiya, kin ji 'yata?" cewar Momi da ke kallonta tun saukowar ta falon cike da kulawa da walwala. Amsawa ta yi, idanunta na kallon fork ɗin da ke hannunta tana wasa da shi. Daddy El Bashir ya ce, "'Yata, in ce ko dai babu wani sauran guri da kike jin yana miki ciwo a jikin naki ko?" Gyaɗa kai ta yi sannan ta ce, "Eh Daddy." Shi ma gyaɗa kai yayi tare da furta, "Ok, to alhamdulillah. Mai breakfast ɗin, ina so zan yi magana da ku ne idan mun gama." Hakan ce ko ta kasance, suna gamawa suka baro dining area suka dawo nan cikin main parlour. Kowa cikin yaran ya nemi waje a ƙasa ya zauna, yayin da kaka Mama ni ke kusa da Momi. Daddy Albashir kuma na can gefe shi ma zauna bisa kujera. Ita kuwa Anti Mami tana can wajen dining area tana aikinta na tattara kayan da aka gama amfani da su tana kai su kicin da niyyar wankewa, don dama bata jima da gama mopping ɗin wajen ba. Dan Anti Mami kam ba dai son tsafta ba, shi yasa suke shiri da Momi sosai. Gyaran muryar Daddy Albashir yayi ne yasa kowa na wajen ya maida hankalinsa gare shi. Idan ka ɗauke kaka Mamani da take lazimi, idanuwanta na kallon carban hannunta da take ja, amma kuma hankalinta na ga abin da Daddy ke shirin faɗa. Daddy ne ya fara faɗin, "Masha Allah, kowa dai da ke wajen nan ya san abin da ya faru a cikin gidan nan a daren jiya ko? Kuma sai gashi Allah ya kawo mana sauƙin al'amarin tun a lokacin. Wato Allah ya kawo mana juriya da haƙuri dukkaninmu a cikin zukatanmu ba tare da abin ya ci gaba da tsawaita ba. Inda ganin idanuwanku da jin kunnuwanku, Nimrat ita ma ta furta mana ta haƙura, ta yarda ta amince kenan da ci gaba da zama da mu tamkar iyayenta kamar yadda ta ɗauke mu a hakan dama tun farkon fari. To alhamdulillah, mun ji daɗi kuma muna ƙara gode wa Allah. Allah kuma ya ƙara haɗa mana kawunan ku waje ɗaya ‘'ya'yana, ya sa muku albarka a cikin gabaki ɗayan rayuwarku, ya maido mana da ainihin iyayen Nimrat lafiya don darajar fiyayyen halitta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam." Gabaki ɗaya wajen aka ruɗe da faɗin amin. Sannan Daddy Albashir ɗin ya ci gaba da cewa, "Kuma a yau da asuba na ci karo da saƙon Aliyu Haidar ta hanyar text message da ya turo min, wanda saƙon nasa na nuni ne da ban haƙuri gami da tsantsar nuna damarsa akan abin da ya aikata. Kuma shi a yanzu suna cikin jirgi ne za su je wani aiki a Kogi State, wanda aikin zai ɗauke su zama a can kusan shekara 5. Ya shaida min cewa an ba su umarni idan suka sauka za su iya kiran iyalansu, wato matansu idan suna da shi, amma ba a yarda cewa su ɗin su zo gida ba ko kawo musu ziyara face sai sun gama aikin nasu na tsawon kusan shekara 5. Wanda a nan ni kuma nake sanar da shi cewa babu komai, mun yafe masa muma kamar yadda muka yi magana da iyayenku tun a daren jiya." Nan ya shaida musu suma abin da kaka Mamani ta ce na su yafe masa, komai mai wucewa ne a rayuwa. Daddy Albashir ya dan jinkirta sannan ya ci gaba da faɗin, "Kuma ina fata za ku yafi ɗan uwan naku akan kalar abubuwan da ya ta yi muku tare da yi masa fatan nasara akan abin da ke gaban su. Allah ya sa su yi komai lafiya kuma su dawo gida lafiya." Minat da Sumi har da Salim suka yi saurin faɗin, "Amin Daddy, mun yafe masa muma." Zukatansu cike da farin ciki na jin da suka yi cewar tsohon mugu ya Haidar zai share waɗannan zafafan shekaru a wajen aiki ba tare da ya zo ya takura musu ba. Murna fal a cikin ransu tare da tunanin za su sakata su wala kam tunda dogon mugu yana daji. Zuciyar Minat da Sumi faɗi take yi, da ba dan ɗan uwa ɗan uwa ba ne gami da bin umarnin iyaye da suka yi na cewa a yafe masan, ai da kwata-kwata ba za su yafe masa muguntarsu da ya yi musu ba tsawon shekaru ba. Tunda ba su da tabbacin nan gaba idan ya dawo ba zai ɗora musu muguntar a inda ya tsaya ba. Don sautari kan mai hali baya barin halinsa Ko da shekara nawa ne ko kuka sake haɗuwa, sai ya nuna maka halayyar tasa. Amma da ba don haka ba, ai wallahi da sun masa addu'ar samun muggan giwaye a dajin ko kunnensa ɗaya su yi gaba da shi, maybe ya bar zafin kan nan nasa, wai shi nan soja. Ita ko ta fi su ko da su Minat suka furta yafiyarsu ga Haidar, ita da Amin kawai ta amsa, fuskar ta na kallon ƙasa ba tare da kowa ya lura da amsar tata ba. Da yake amsawar gabaki ɗaya aka yi a wajen, ba lallai ba ne a tantance muryar kowa ba a fili. Kaka Mamani kuwa cewa take, "A hab, to ba ga irin ta ba, inda yana da matar ai da sai a tura masa ita kawai. Sannan da yake kunnen ƙashi gare shi wannan sojan naku, ai yaƙi yin auren. Anya kuwa ba aure zan sa ku yi masa ba a tura masa matar can? Ba sai in ga tsiya irin tasa ba, in ya so idan mun kai masa matar to sai ya koro ta. Wallahi da sai ya ga bambancin ɗan da da kuma ɗan yanzu." Ta ƙarashe maganar tana ‘yar dariyar raha, wanda su masu momin dariya suke yi, zukatansu ko babu komai sun yi musu haske akan samun farin cikinsu da Allah ya maido musu nan kusa ba tare da sun yi zato ko tsammani ba. Kaka Mamani ta ce, "Ato, ina ga haka za ta kai mu aigaye masa idan bai bi ni sannu ba ya ba abin da nake so. Amma ni ba zan sanar masa ba, ko kuwa so yake yi ba zan ga tattaɓa kunne na ba ne daga gare shi har sai ƙasa ta rufe min idanu." Ta yi maganar tana goge 'yan matan ƙwallonta. Da sauri ko ta fi su ta je kusa da ita ta rungume kafaɗin kaka Mamani cikin ƙirjinta tana share mata hawaye tana faɗin, "Ki yi haƙuri kaka Mamani, insha Allahu ba za ki mutu ba sai kin ga 'ya'yan ya Haidar kamar yadda kike da burin hakan." Shiru kaka Mamani ta yi, sanin ta ce, "Ai Nimratu, rayuwar ce take gudu, yanzu ban da tabbacin zan kai lokacin koko ba za mu ƙara riskar juna ba." Murmushi ta fi su ta yi ta ce, "Insha Allahu kaka Mamani sai kin wuce haka, ba ma nasa yaran kaɗai ba, har na Salim sai kin gani da yardar Allahu." Ta yi maganar gami da saka labbanta ta sumbaci goshin kaka Mamani. Yar dariyar farin ciki kaka Mamani ta yi ta ce, "Amma yarinyar nan da iya magana kike, Allah ya yi miki albarka. Wannan maganar taki wallahi sosai ta kwantar min da hankali, mijinki dai yayi dace, Allah ya zaba muku mazaje na gari, amin yan jikoki na." Su Sumi kuwa dariya suke yi wa kaka Mamani a ɓoye, aiko ta lura da su, nan ta yi musu daƙuwa da faɗin, "Ku karɓi naku nan jairai 'yan neman yara kawai." Su masu momi dariyar abin suke yi. Minat dai zakalkalewa ta yi ta ce, "Yau wasu momi, Sister Nimrat fa lecturer ɗinmu Mr. Garba ya canja mata suna a school saboda ƙwazonta, ya sanya mata suna Tafi Su. Kuma wallahi sunan ya hau da ita, don 'yan class ɗinmu kowa sunan da yake kiranta da shi kenan ma." Murmushi momi ta yi ta ce, "To, Tafi Su kuma. Lallai lakanin sunan ya yi daɗi sosai a Hausance, kuma ya dace da 'yar tawa sosai." Murmushi Daddy Albashir kawai yayi tare da furta, "'Yar tawa suna biyu kenan gare ta yanzu, ashe zan siyo rago a sake sabon suna na biyu a gidan nan." Dariya aka yi har da kaka Mamani, inda take faɗin, "Gaskiya kam ta fi su tafi sauran mata, wanda kwakwalensu babu komai a ciki sai zallar neman magana da kuma iya yi da sanabe." Ta yi maganar tana hararo su Minat wanda sun san da su kaka Mamani take. Tura baki suka yi na shagwaba suna faɗin, "Haba kaka Mamani, mu ma ɗin ai muna ƙoƙari." Minat ta yi da faɗin, "Dan mun fi Salim ai." Salim ya yi tsagal ya ce, "Ke yarinya dakata, dallawa kika fa a gidan nan? Ai wanda kika fi kai sai dai ya haƙura da karatu a rayuwarsa, don wallahi babu ran da zai yi shi kuwa." Yana maganar ne yana hararta. Habawa, me Sumi za ta yi in ba dariya ba? Wannan karin hatta momi da tafi sun sai da suka dara suma, don maganar Salim ta sa su dariya sosai, ganin yadda ya wani hakikance wai an ce an fi shi ƙoƙari. Yar dariya Daddy Albashir ya saki yayin da ya miƙe ya yi musu sallama ya wuce asibiti, zuciyarsa wasai na ganin yadda farin cikin ahalin nasa ya dawo tamkar da. Babu jimawa ita ma momi ta wuce saman ta zuwa ɗaki. Nan ita ma kaka Mamani ta miƙe ta yi wucewar ta ɗaki, tana ci gaba da zolar Siminat, su ko suna ta dariya yayin da ta fi su ke bin su da hararar wasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so ba ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi? Zuciya raga.